Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani nan tare da Sheikh Abdullahi Bala Lau a nan Abuja. Bayan wannan rashi da aka yi na babban malaminmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, wanda bayan jinya da yayi a nan Abuja, Allah ya karɓi abunsa, kuma aka yi jana'izar nan ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Abdullahi Bala Lau. Mun zo domin mu yi wa malam ta'aziyya a wannan rashin. Akramakallah. Ka rasa ɗaya daga cikin manyan malamai, kazalika musulmi da wannan babbar ƙungiya an rasa babban malami da ya daɗe yana wa'azi. Me za ka ce kan wannan rashin?
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin. Da farko ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Babu shakka, Sheikh Habibu Yahaya Kaura ɗaya ne daga cikin manya-manyan maluma na wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Sunna. Ba kawai kasancewansa malami ba, jigo kuma ɗaya daga cikin shugabanni. Shi ne yake riƙe mana da wato muƙamin chairman na working committee, wanda ita ce mafi girman kwamitoci da ƙungiya ta mallaka ko take da su. Saboda haka wannan rashi ba kawai iyalan malam suka rasa wato uba, suka rasa masoyi ba, a'a, hatta mu a wannan ƙungiya mun yi babban rashi na babban malami kuma jigo, ɗaya daga cikinmu, wadda duk lokacin da ake wani taro na wannan ƙungiya na EXCO ko taro na taƙaitattun shugabanni, to duk lokacin da zai ba da shawara sai kaga shawara ce mai kyau, shawara ce wanda babu son zuciya a ciki. Malami ne mai haƙuri, malami ne mai gaskiya, malami ne mai riƙon amana, malami ne mai tsantseni. Sheikh Habibu Yahaya Kaura, babu shakka muna jimamin wannan rashi, muna addu'a Allah ya ba mu haƙurin rasa shi, Allah ya ba wa iyalinsa haƙurin wannan rashi, Allah ya ba wa al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wato wannan rashi namu ne na kowa da kowa. Shi yasa daga ko'ina za ka ga kowa na bugowa, kowa na kira, suna mana ta'aziyya. Saboda haka ina isar da ta'aziyya ko muna karɓar ta'aziyyar sauran ƴan uwa baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.
Akramakallah, amin. A lokacin da aka kammala jana'iza a nan makabarta a Gudu, akwai wani abun da na ji ka faɗa cewa akwai da aka je asibiti ya dawo wata jinyarsa, har wasu kuɗi ne da suka saura ya ce ma ya dawo da su. Ya labari?
Wato kafin yi wannan jawabi, wani abokinsa ya yi jawabi da ya jawo hankali na. Aboki ne da ya ce cikin waɗannan kwanaki kafin ya yi jinya sai ya kira shi. Abokinsa ne suka taso a Kaura. Ya ce ya tuna sama da shekara 60 da suka wuce, akwai wata mata mai ƙosai da yake zaton cewa ya ci ƙosan bai biya ba.
Allahu Akbar.
Saboda haka yana tunani wannan abu ya dame shi na wannan haƙƙi. Don haka ya za a yi shi wannan abokin ya gano wannan matar tana nan ko zuriyarta ko wani abu don ya zamanto ya biya wannan.
Wannan ƙosai.
Ƙosai.
Allahu Akbar.
Saboda haka aka bincika sai aka samo matar ko kuma zuriyarta. Aka ce kimanin abin bai wuce kamar sulai ba na wancan lokaci.
Allahu Akbar.
Sai Malam Habibu ya ƙaura ce duk da haka tunda suna nan, shi ya ɗauka yanzu bari a tura musu da kuɗi naira 10,000.
A kwatankwacin
wancan kwatankwacin sule ɗaya da yake ganin ya ci wannan kwanaki.
Allahu Akbar.
Saboda haka bawan Allah ne kamar da muka faɗa, mai tsanani, mai tunanin duk wani hakki da yake ganin ba nashi ba zai ba. To da ya faɗi wannan sai na tuna lokacin da ya yi jinya rashin lafiya, muka nemi asibitoci a nan duk magunguna ya gagara, sai muka tura shi Saudi Arabia cewa a je a mashi jinya a can.
Muka tambayi adadin menene jini yake buƙata, aka gaya mana adadin kuɗi. Saboda haka muka samo mishi visa da wanda za su raka shi da kuma kuɗin da jinin ke buƙata, aka bayar ya tafi. Bayan da aka je aka yi jinya kuma aka yi nasara kuma ya warke, ya zauna tsawon wasu lokuta a can har ya dawo sosai yadda ya kamata a ce zai dawo gida, ya dawo gida. Kafin mu je mu gaishe shi sai ya kira. Shugaba, mun dawo lafiya kuma komai ya yi daidai, amma ga kuɗin ku ya rage.
Ga canji.
Ga canji ya rage. Na ce canji kuma, Malam Habibu? Ya ce eh. Na ce a'a, nawa ne? Sai ce mini riyal 2,000 da wani abu ko 3,000 da wani abu, na manta. Na ce to ai wannan ba namu ba ne, naka ne. Ya ce a'a, in kai ka halatta min shi yanzu.
Allahu akbar.
Sai in ci, amma ni dai na san abin da aka bani don je in jinya ne, an yi jinya kuma ga kuɗin da ya rage bayan na yi amfani da abinci da kuɗin da za mu ci a can, har ma na yi tsaraba wa yara, amma kuma kuɗin ya rage. Saboda haka shi na ce a mana Habibu, wannan kuɗin ka ne halal malak.
Allahu akbar.
Cikin shugaba, na gode. Saboda haka ya canza kuma ya amfani da su. Ya ce ya sayi abinci na mai yawa wanda zai amfani da shi a gida da kuɗin kalmomin. Saboda haka shi Malam Habibu haka yake. Ko kwamiti muka saka, in dai zai jagoranci kwamiti, to duk abin da aka bashi na assignment a je a yi, to in aka yi aka dawo, sai ya dawo a rubuce da shi da sakataren kwamitin zai ce kawo mu ba wa shugaba rahoto. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ga abin da ya dawo da shi. In ya dawo da shi, mun so a ce an bayar shi kenan. Saboda haka ban yi tsammani a cikin ɗaiɗaikun al'ummar da muke musu jagoranci cikin jama'a ba a rasawa, amma dai bisa ga irin abin da na gani wanda ake ba wa assignment cewa a je a yi, cewa wani bayan an gama kuma ya dawo da wannan irin wannan, ban ce babu ba, amma Malam Habibu yana zamanto na gaba a cikin sauran duk mafiya yawan waɗanda za a ba da wani assignment a ce a je a yi dawo. So da yawa za a dawo an yi abin da ya dace, kuma dama abin da muke so mu gani shine a samu result ɗin abin da ake so a yi. To shi bayan an samu result ɗin an yi kuma har yanzu sai ya bi abin keke da keke, ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda ba ma buƙatar sai ya mana haka. Amma shi ba zai iya gamsuwa ba sai ya dawo, ko sisi ne sai an dawo da shi. Saboda haka wannan irin kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan halaye nashi, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Ina magana da gwamnan Katsina. Gwamnan Katsina yana cikin waɗanda suka taimaka a ɗauko shi bayan an kawo nan mun kai shi asibiti National Hospital. Shi gwamnan Katsina ya sake cewa a canza mishi asibiti a mai da shi Nizamiya. Allah ya sa kun ji alkhairi.
Eh, ma Dikko, Malam Dikko.
Ƙwarai da gaske. Ya ce mini, Sheikh shugaba, daga cikin abin da ya zama wajibi mu yi wa Malam Habibu, yana ɗaya daga cikin malaman da in na ga wayarsu nake sauri in ɗauka. Ba zan taɓa ganin miss call ɗinsa ba face na mayar mishi. Na ce haka kawai? Ce ka san dalili? Ce dukkan abin da zai rubuto min shawarwari ne masu kyau da nasiha da jan hankali. Bai taɓa ɗaura min wata nauyi ya ce ga wani nauyi nan na zo da shi wanda yake buƙata ba, sai dai in na addini. Saboda haka kaga nan wannan yabo ne mai kyau wanda yake nuna irin halinsa da abubuwa da yake da hankalin al'umma.
Allahu akbar.
Ina addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya
Amin summa amin. Amin amin. Akramakallah, ai wannan lokacin da ake wannan abun sai ta tunawa mutane irin rasuwar su Sheikh Abubakar Giro Argungu, irin su Dr. Alhassan Said Adam Jos, irin su Sheikh Rabi'u Daura. Ga nan malamai da yawa
A rasa su.
Dukan manya-manyan malamai waɗanda suka yi aiki na raya suna. Kuma akramakallah, sai ka faɗi wata magana wajen nan a makabarta cewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya koma, shi ma ya koma ga Allah. Wannan ya nuna kenan wato duniya dai ba waje ne da mutum zai shantake ya warware kafa ya ce shi ma zai dawwama ba kenan.
Gaskiya ne, saboda da Allah zai bar wani a bayan ƙasa, Ai da ya bar manzon Allah.
Allahu akbar, Allahu alaihi wasallam.
Wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu ba mu zo mu gan shi.
Allahu akbar.
Ji daɗi cewa mun ga manzon Allah.
Allahu
Amma Allah bai bar mana shi ba. Saboda haka duk wata mai wata ɗaukaka, kowace irin ce, ta sarauta ce, ta jagoranci, ta malanta, ta dukiya, ta ji ko kai ne wane ne, komai abin da kake ji ba ka kai darajar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka manzon Allah ya fi kowa daraja, shi ne mai ƙololuwar daraja, amma Allah ya karɓi rayuwarsa. Da su annabawa akan tambaye su ma kuna son ku
Eh, sai sun za su zaɓi na haka na.
Yasa Aisha ta ce lokacin da aka ba manzon Allah zaɓi, lokacin da gane ranar zai mutu, yana ce ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la.
Allahu akbar.
Ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. To in manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, kuma kai wa da yanzu ba za su koma ba. Kowanne mu dole ya yi tanadi, ya ji tsoron Allah, bai san lokacin da zai koma ba. An binne gawa, an ga manzon Allah na zuba hawaye. Hawaye sai da ya jika gemun manzon.
Allahu
Ya ce limithli hadha falyamal amilun. Kwatankwacin abin da ya samu wannan ɗan uwa, gashi nan ya koma zuwa ga Allah. Kowa ya je ta yin aiki, babu wanda ya sanar da zai, kuma kowa sai ya shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga a sai kenan ɗan adam ya wa kansa hisabi, ya wa kansa wa'azi, tsoron Allah. Wanda ka ambata malamin duka shi an koma, wani ya koma, wani ya koma, wani ya mutu, kowa sai ya mutu. Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri da junanmu, mu yi ta istighfari, mu gyara ayyukanmu, kuma mu yi aikin saboda Allah. Babu aiki da zai zama to karɓaɓɓe face sai akwai wato yin shi domin Allah, akwai ikhlasi. Abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi shi don neman yardan Allah, ba don a yaba maka ba, ba don mutane suka gaba. Saboda haka kowa zai gamu da aikinsa. Kamar da na bayyana kuma na ji hankalin al'umma shi ne, kowane mutum in ya mutu abubuwa uku suke raka shi: da mutanensa, da dukiyarsa, da kuma halinsa. Da mutanensa da dukiyarsa duk za su su shi da halinsa.
Allahu akbar.
Saboda haka kenan kowa ya gyara halinsa. Kuma da mutum zai shiga kabari ya ce Allah na tuba, Allah da Allah ya ce a'a, yanzu ba lokacin ba.
Lokaci ya ƙure.
Lokaci ya ƙure. Tun kafin ka zo wannan ya kamata ka nemi gafara. Amma da 'ya'yansa da matansa da zuriya da masoya su ce Allah ka gafarta musu, Allah ce to ya karɓa.
Allahu akbar.
Kaga akwai buƙatar 'ya'ya su zama masu tarbiyya. Tarbiyya da ya kamata mu ba wa 'ya'yanmu su zama mutanen kirki, ta yadda in ba ma raye za su tuna da mu. Rashin tarbiyya da rashin sanin Allah da suke 'ya'ya haka kawai, shi yasa suke zamantowa lalatattu a kan hanya, su yi shaye-shaye, su shiga cikin hayyacinsu, har ka ga irin halin da muka shiga, miyagun hali, daga ɗa zai ɗauki makami ya kashe iyayensa ko ya kashe wasu 'yan uwansa saboda abin duniya. Kwanan nan abin da yake faruwa kan wani yaro ya shiga ya kashe, an ga wata matar 'yan uwarsa da 'ya'yanta da kowa da kowa.
Yana ma'anan caranci.
Hakan ne. Me dalilin wannan? Yaushe wanda yake tunanin zai gamu da Allah bai san lokacin da zai koma ba, a tambaye shi jinin wani, zai yi ƙoƙarin kashe ɗan adam? Duk wanda ya kashe wani sai ya kamo shi gaban Allah ran tashin kiyama, ya kama goshinsa, ya zo ga Allah ya ce ya Allah, tambaye shi menene shi ya kashe. Ran mumini guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Ya za mu yi ‘ya'yanmu mu gyara tarbiyyarsu? Haka kawai don abin duniya, yaro ya sha ƙwaya, bai san Allah ba, bai san addini ba, ya ɗauki wuƙa ya daɓa wa ɗan uwansa akan ƙwace waya a kashe. Wannan sai mun sake tunani da iyaye da hukuma da al'umma a sake dawowa. Al'ummar mu me ke faruwa, me canja ta da ta? Dole ne, shi yasa muka ƙirƙiro hanyoyin makarantu na hadda Alƙur'ani a cikin shekara guda. Domin yara mu koya musu Alƙur'ani tun suna ƙanana. Yaro ya gama firamare bai je secondary school ya hadda Alƙur'ani. Ya gama secondary school bai je university ya hadda Alƙur'ani. In Ƙur'ani ne ya shige shi, babu ran da zaka mai da shi ɗan kalare, ɗan ta'adda, ɗan sara suka, ɗan menene da ake kiransu a wurare daban-daban. Yaushe zai yi? Ba zai yi ba. Kenan muna buƙatar tarbiyya. Sannan hukumomin mu su ƙara ɗaukan mataki. Duk wanda aka same shi yayi wani abu na ta'addanci, na saɓawa Allah, Na cin zarafin ɗan adam, na kisan kai haka babu gaira babu dalili, to a nuna misali, a kama shi, a hukunta shi. In ka ga mutum na yawo da hannu an sare mishi hannu, aka tambaya aka ce ɓarawo ne, zai zama to aya. In wani ya kashe wani aka kashe shi, zai zama to aya. In yayi abin da ba daidai ba, zai aka mishi hukunci.
Wato dai aka maka riƙa gwada misali.
Kwarai, a riƙa gwada misali.
Ya zama gargaɗi ga masu irin su tunani irin wannan.
Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Shi yasa Qur'ani ya gwada hatta mazinaci da mazinaciya, in an same su an samu shari'a, musu bulala 100. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun min al-mu'minin.
A fito fili.
Yayin da za a musu wannan hukunci, a samu wasu yankin mu'minai su ga abin da ake musu don su ji tsoron kar su aikata. Amma yanzu da zarar mutum ya yi abin da ba daidai ba, an san ya yi abu na ta'addanci, saboda goyon baya ko saboda siyasa ko saboda kar a ce kaza, kaga an zo an kama shi an fita shi. Mutum ya yi kisan kai, a ce kuma an yafe mishi. Mutum ya yi kaza, yaya sauran ƴan uwan wanda aka musu wannan za su kalle shi? Yaya aka kenan? Zalunci. Kuma adalci shine abin da ke riƙe al'umma, yake riƙe ƙasa, yake sanya al'umma su ƙara wato samun cikakken zaman lafiya. Saman nan da ƙasa ta zauna lafiya ne saboda adalci, saboda Allah shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Ƙasan nan saboda bayin Allah da suke ta addu'a ta ko'ina ana karatun Ƙur'ani, Allah yake tausaya mana, ba don ɗaiɗaikunmu da muke aikata abin da ba daidai ba, saboda ɗaiɗaikunmu da suke ƙara komawa zuwa ga Allah, sai yasa Allah yake tausayawa. Saboda haka a kenan, in an yi abin da ba daidai ba, hukumomi su ɗauki mataki, a yi ƙoƙari a yi hukunci. Ko siyasa, in ana son siyasa ta ɗaure ta yi kyau, to sai akwai adalci ciki. Kada ya zama to kawai farfaganda, in mutum ya yi laifi a ce a bayyana a jaridu, yau an kama wane ya yi laifi ya yi kaza, kwana 2 ka ji shiru, babu wani hukunci. A kama ɗan ta'adda mai ta'addanci, a nuna, kwana 2 ka ji shiru, babu wani abin da aka yi. Daga nan ana ba da ƙofar cewa kowa ma ya je ya yi, kwana 2 in an kama shi za a ji shiru. Saboda haka ina fata Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake mu, zai ba mu zaman lafiya ne bayan muna addu'a, muna istighfari, sannan kuma ana ɗaukan mataki akan masu laifi in sun yi laifi. Dubi abin da Manzon Allah ya faɗa, ce da Fadima ƴata, Fadima ƴarwa, ƴar Manzon Allah, da za ta yi sata, Manzon Allah ce da na kama hannunta na yanke. Lokacin da aka zo neman ceton wata mai laifi, ana so a cece ta, kar a tsaida haddi a kanta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wannan magana. A Fadima ƴarsa ba ta yi ba har abada, tana da daraja da kima, amma Annabi ya ce da za ta yi sata, da na kama hannunta na yanke.
Wato ba magana wa gata ko
Babu, babu. Kowa dole a ɗauki mataki da ya kamata. Saboda haka ƙasarmu na buƙatar irin wannan faɗakarwa, shugabanninmu suna buƙatar irin wannan tunasarwa, al'ummarmu na buƙatar jaddada tarbiyyarta, al'ummominmu, iyaye da maluma da wane ne su ƙara sa ido wurin tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ga yadda al'amura zai ƙara gyaruwa. Da ba haka muke ba, me yasa kuma al'amarin ya canza? Me yasa kuma za mu bari? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wa mutane halin da suke ciki na walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma ya kawo musu akasin haka, sai in su ne suka canza. In sun yi tsokana, to ba za a su. In sun tuba sun gyara, sai Allah ya dawo musu da
Wato haka makalla, inda mutane duk za su gyaggyara ɗabi'unsu a ɓoye da a bayyane, su zama mutanen kirki, su bi dokokin Allah, ni'imomin nan duk da aka sani na da duk sai su dawo.
Ƙwarai da gaske. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Aya ne na Qur'ani. Da mutanen alƙarya, alƙaryoyi, garuruwa, al'ummomi daban-daban za su yi tuba, su ji tsoron Allah, su gyara ayyukansu, Allah ke dawo musu ƙofofin arziki ya sauko musu. Yanzu ga arzikin amma ba kwanciyar hankali, ga komai muna da shi amma babu nutsuwa, kowa na tsoron kowa. Saboda haka komawa Allah da gyarawa da tuba da jin tsoron Allah, sai Allah ya sanya mana albarka, kaga zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali a tare. Ina fata Allah ya tausaya.
Amin, amin. A ƙarshe, akramakallah, kalma ɗaya ko biyu. Ku malamai kusan gashi dai kullum aikin ku, ku je nan ku yi wa'azi, ku je can. Amma Kuma sai a samu wasu kuma komai sai su ɗaura wa malamai, a'a, malamai sun ce kaza ma. Akar makalla, dama in mutum ya ɗauki aikin da'awa irin wannan, shi ma ya sa abin da ya ɗauka ke.
Eh, haka ya kamata. Dama malaman su ne masu gyara al'umma ai. Shi yasa in sun yi laifi, laifin sai ga na kowa.
Allahu akbar.
Ko dole su zama masu haƙuri.
Malam, ba kwa mamaki in kuka ga ana kushe ko haka din?
A'a, ba mamaki. A'a, ai wa ka ayyi min nabiyyin qatala wa ka ayyi min nabiyyin qutila. Akwai da yawa ma daga annabawa da an kashe su.
Allahu akbar.
An yaƙe su. An yi musu abubuwa iri iri, an ci zarafin su. Saboda haka ba don komai ba, don wannan aiki da suka ɗauka na karantarwa, na jagoranci, na yin abin da Allah yake so. Saboda haka duk wanda malamin da yake ce bai son ko suka ko zagi ko kaza, to ai dama ba hanyar da ya kama, hanyar in dai hanyar kenan da ka kama, dole sai ka yi haƙuri da wannan. Kamar likita ne yayi da mara lafiya. Mara lafiya yana kuka, yana zagi, yana faɗin ko ba za ka faɗa ba, ba ka fasa bashi magani ba.
Sai ya samu sai ya warke.
Dole sai ya samu lafiya. In ya warke sai komo ya bonka.
Kaji kuma.
So da yawa za ga al'umma suna suka.
Allahu akbar.
Duk wanda ka ji ya ce al'umma duk sun lalace, duk mutane sun zama mutanen ba, to ya fi kowa lalacewa.
Allahu akbar.
Duk yadda aka yi akwai na ƙwarai. Allah yana tausaya mana saboda mutanen kirki da suke cikin mu. Ba yadda za a ce al'umma duk sun lalace. Ko 'yan siyasa baka cewa duk lalatattu, in ka faɗa ka yi kuskure. Akwai na ƙwarai, akwai mutanen kirki waɗanda suke da niyyar su gyara. Cikin kowane irin nau'i na mutane akwai mutanen kirki. To maluma su ne Allah ya ba su amanar jagorancin al'umma da kiransu zuwa ga bautan Allah da sanya su akan hanyar Allah da yin haƙuri da su. Dole su yi haƙuri. Dole kuma su ci gaba da wannan karantarwa, babu ran da za a ce an daina. A yi ta da'awa yau wa'annan su ce kaza, gobe wa'annan, a'a, kar ku damu. Ku yi ta yi don Allah, don neman yardar Allah. Allah ya ga cewa kuna yi ne saboda neman yardarsa. Ai dama ku ɗin nan al'umma nan ku ne mafi alkhairin al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Ta'muru.
Cikin dukkan al'ummomi bai al'umma da ta kai ku alkhairi ba. Me yasa kuka fi kowa alkhairi? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da aiki mai kyau, wa'azi. Kuna hani da mummunan aiki. Shi yasa kowa mai wa'azi ne. In ya ga abin da ake wanda ba daidai ba ya hana, ya gyara, ya yi duk abin da ya kamata. Saboda haka maluma dole su yi haƙuri da duk abin da za a gaya musu, su yi ƙoƙari su daure. Sai dai kuma al'umma ita ta san cewa maluman ta kuma suna da kima, suna da daraja, suna da martaba. Kada ya zamanto kai baka da aiki kuma sai cin zarafin maluma da walakanta su da neman duk wani abin da zai danƙwafar da darajarsu. Ran da ba su da kimar, ba su da daraja, in sun zube, kai ma ka koma sai ka fi kowa lalacewa. Domin ko ka ƙi ko ka so, in ta Allah ta kasance a kanka, waye zai ma sallah?
Babu.
Malaman za a nemo.
Allahu akbar.
Yadda duk kake cin zarafin su kake kaza, sai kuma a nemo malaman su zo su maka sallah ran da ka mutu. Kuma sallan a ɓoye yake, ka sa abin da zai faɗa a kanka.
Kaji kuma.
Kaga sai wajibi ne girmama malaman na da muhimmanci, na da daraja. Duk wani abu na addini, yanzu da yanayi zai canja a shiga wani hali, muna dare yanzu, gari ya kasa wayewa. An kai ƙarfe 7 na safe rana ba ta fito ba, 8, 9, 10, har 12 ana cikin dare. Wa za a fara bugawa? Kowa masallaci zai yana neman.
Allahu akbar.
Ku gaya mana menene, me za a yi ne? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u. Duk lokacin da wani abu na insecurity ko na tashin hankali ko da damuwa yayi, to al'umma sukan yayata magana a ta watsa shi. Amma da za a mai da shi zuwa ga Allah da manzonsa da maluma, a tambaye su menene hukuncin, me ya kamata mu yi, da Allah ya ba da mafita. Saboda haka duk lokacin da aka shiga cikin wani yanayi da ba a san kanshi ba, to maluman ne za su ba da mafita a addinance, me za a yi don a samu sauƙi. Saboda haka da maluma da shugabanni da al'umma abokanan juna ne, dole a riƙa zama ana tattaunawa, ana kallon girman juna. Su malamai su girmama abokanansu, waɗanda abokanan rayuwa, a matsayin ɗan uwa, a matsayin yayu, a matsayin ƙanne, a matsayin shugabanni. Su ma shugabanni duk yadda suke kallon maluma, ko da sun fi su shekaru, sun fi su mulki, sun fi su wadata, su girmama su, domin Allah ya girmama su da littafinsa. Ya ba su Alƙur'ani mai girma. Ba kowa Allah yake ba wa Alƙur'ani cikin al'umma, sai Allah ya zaɓe shi. To wanda yake zaɓin Allah ne, to kai ma ka girmama shi. Duk mutumin da ka gan shi da littafin Allah da Ka girmama shi, in ka girmama shi ka girmama Allah. Duk mutumin da ka gan shi da farin gashi ya fi da furfura, manzo Allah ya ce ka girmama shi, in ka girmama shi ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Duk shugaba da yake adalci ka girmama shi, in ka girmama shi ka girmama Allah. Saboda haka addini na da yadda yake karantar da tarbiyyar al'umma. Ina addu'a Allah shi kan karɓa.
Amin summa amin. Akramakallah, Allah ya ji kan marigayen nan.
Amin, Allah ya gafarta wa shi da duba ya kaura, Allah ya sa ya huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin summa amin. Amin summa amin.